To yanzu wannan kun ga wannan audio kin. Wannan bawan Allah bayanin da yake wannan dutsen da aka yi découvrir a Agadas. Kuna gani ce a cikin wannan a Agadas ya ce dutsen wannan gashi nan faca-faca ko ina. Amma yanzu ku diba ku gani, ampoule ne yake ɗauka iya kara kusa wannan dutsen. Amma gashi ampoule kin iya kama da wuta, kenan iya da énergie. Kenan énergie yake badawa. Kenan kamar wani uranium ne quoi. Vous voyez? Donc to wannan ban san wani élément ba ne a cikin tableau périodique, donc ban sani ba, palladium ne, menene, kaza kaza. Ga to wannan dai sai dai a tambayi ahalin zikiri a wannan fannin, shine sai a tambayi geologist, shine wannan fas'alu ahalin zikiri in kuntum la ta'lamun. Tunda wanga dan uwa turo mini shi, Moli ya turo mini shi, Ahmed. To wawai Ahmed shi ya turo mini shi. In kuna tuna, Ahmed shine ba mu wannan press tarihi na Usman Dan Fodiyo la fois passée, wanda yayi ma karatu a can jami'a ta Sokoto. Donc kuma après karatu da na sociology duka da ya baku dai parcours kin shi dai quoi. Donc to iya cikin group kin, shi ya turo mini wa'annan duka. Kuma ya aiki a Zelik, wadda ita ma wannan gashi da suna Somina, c'est une compagnie wadda ita ma d'exploitation na uranium ne ake exploiter, Chinois aka ba ita a can. To hala a wani lokaci a fashin baki da nake ma, donc vraiment iya taimaka mini da dama da irin investigation da nake yi a game da abubuwan da suke faruwa a game da exploitation kin wannan uranium kin da ake yi. Wanda akwai wani hal lokacin da ne wani fashin baki, akwai wani Chinois nan, Chinois kin suka ba wani Nigerian kashi. Donc wani Chinois ya bigi Nigerian. Donc da ya bige shi kuma hallo daga baya aka je su Moli suna nan a gaban idan shi aka yi shi Moli iya cikin group kin Ahmed. In ya ga dama sai huto ƙara ya ba ku ƙarin bayani. To yanzu wannan dai Ahmed ya turo mana su, kuma wannan suna cikin kama yaran su kwa wanda suke na san yanzu suke aiki a can cikin mine kin nan da saura kwa. To yanzu kuna gani wannan a cikin Agadas ne fa, ga su nan waɗannan duwatsu kuna ganin su, duk énergie ne cikin su. To kun ji bayanin da ya ce Amurkawa ce duk da suka zamana wani da wannan kinsu na drone kinsu da wani waye a can Agadas, ya ce wannan duwatsun ne suka yi ta kwakwashewa. Su sun san menene? Su sun san me? Mu mun san arzikin ma da gare mu, su sun yi mu sanin arzikin da gare mu nasarin nan. Shi yasa da aka yi kudeta suka ce za su kawo mu hari, kuma har yanzu ba su bar mu ba, suna so ta ga hanya, ta ga kowace hanya su ga sun kawo mu hari a Nijar, saboda arzikin da Allah ya mu. Shi yasa muka ce 'yan Nijar kar ku yarda, mu tashi, ƙasar mu tana da arziki dankam wanda nan da shekaru 5 insha Allah duk wanda ya tafi wata ƙasa ma ɗan Nijar zai koma Nijar ne. Waɗanda suke talaka a Nijar nan da shekaru da za su zo, ku da kuke zamana ma a gida, za a buɗe wani kafa ta musamman wanda za a taimaka ma waɗanda bisa aiki, masu rauni da sauransu, wanda in ya kama a riƙa ma 'yan Nijar salary. Mu haka muke so Nijar ta koma, saboda muna da arzikin wanda duk 'yan Nijar ma ana iya musu salary in dai mun yi haƙuri. Arzikin da gare mu dukan mu on ne même pas 40 millions. Ga man fetur, ga zinariya, ga uranium, ga wannan shi menene, palladium ne ko menene, ium ium ium, ga ium ium kin nan dai muna da su a ƙarƙashin ƙasa a Nijar. To me yasa a Agadez kin nan akwai duka irin waɗannan ababe na waɗannan duwatsu masu tsada? Ha? Les matières premières là, pourquoi on a ça à Agadez? Saboda in kuka ɗauka nan désert kin nan, avant c'était de la verdure, da can duka ruwa ne da sauransu. Kuma akwai kenan namun dabbobi da namun daji da itace da sauransu, kamar forêt ne. To daga baya aka samu wani juyin juya hali, yanda Allah yake abubuwan shi na a cikin hikimar shi. To wannan gurin sai aka wayi gari yanzu ya koma désert. Kun gane? To kenan yanzu da ya koma désert, duk ababen da suka mutu shekaru dubabe, to in suka nutse cikin ƙasar wannan, to su ne in suka nike a ciki suke narkewa. Ko mutum yanzu in ya mutu ya hwashe a cikin kabari, hwashe ne za ka yi fa. In ka hwashe a cikin kabari da sauransu da kasusuwan ka da saura, aka yi shekaru dubabe, ƙarshen ta ka zama petrol ko ka zama wani abu. To wannan haka ne. Waɗannan duka ababe ne waɗanda shi ne ake ce ma énergie fossile. Duk abin da ya mutu, ossements kin shi da wani abubuwan shi duka da na métamorphose da ya yi a ƙarƙashin ƙasa, to su ne suke gamuwa, les éléments la CO2 waye waye su gangamu, shikenan sai su ba da irin waɗannan su wani gas kin nan, ko kuma petrol ne, ko kuma zinariya ce, ko kuma abin ne ne uranium ne, palladium ne, wane ne, duka haka ne ake samu. Shi yasa ake ce musu énergie fossile. Voilà. To Agadez ba a can aka yi découvrir kin wannan dinosaur ba? To akwai dabbobi da aka yi ta wani aka yi ta gashi da suna découvrir kin su a désert kin na Agadez, ossements kin su da saura. To su ne duka da yawa suna ƙarƙashin ƙasa. To su ne suka yi ta nannarkewa, waɗansu akwai petrol diya a nan Agadez kin nan. In aka bincika akwai petrol diya a Agadez. In aka diddiba waɗannan duwatsu duwatsu iri-irin su ma har yanzu ba mu fara découvrir kin su ba. Irin dangin su uranium kin. To yanzu kun gani, yanzu wannan dutsen baki kuna gani fa. Kawai kuna ga ampoule ne kawai ke kaya kara kusan shi kawai sai kama da wuta.
A cikin ƙasa ma yake dutsen fa, ba a ma huddo shi ba aka sarrafa shi. To shi nasara ba shi ka ba sanin shi. To me yasa suke so su kama yaƙi? Saboda wannan ne suke so su kama yaƙi. Ƙasar mu duka shimfiɗe ne take da arziki. In ka kama tun daga Agadas har Tilaberi, ƙasar Nijar shimfiɗe ne take. Mai ne, uranium kin ne, zinariya ce, charbon kin ne, wa duka muna da. Shi yasa muka ce ku yi haƙuri. Yanzu ku diba ku gani wannan bayani da yake, kuma ku diba experience ke wannan. Gashi a gaban idon ku. Duwatsu ne ga sanan kuna gani duka a cikin ƙasa, ga sanan ko ina faca faca ga sanan. Duwatsu ne ga sanan faca faca, kawai daga an kara ampoule kawai sai wuta ta kama. To nasaru za su bar mu? To dole sai mun ɗarma ɗamara kenan. To wannan ban san ba wani catégorie ne na élément cikin wannan tableau périodique. To wannan kenan sai mu tambayi ahalin zikiri. Moli Ahmed, to ko ka ba mu bayani. To ko da yake abokina ba geologist ba ne wannan, sai dai mu nemi les ingénieurs waɗannan geologist kin waɗannan, sai su zo su ba mu ƙarin bayani a game da wannan. Shine aka ce fas'alu ahlaz zikiri in kuntum la ta'lamun. Inda haraka ce ta microorganism, bacteria ce, virus ne, okay, fungi ne da sauransu, to wannan sai a iya mu dan iya tsoma bakin mu, amma wannan ba mu ba ahalin zikir ba ne a nan. To sai dai ahalin zikir, ban sani ko Moli ko ka ƙara ƙarin bayani a game da shi wannan dutse wannan gaskiya wanda gashi na a Agadas faca faca, kawai daga an kara ampoule. Kun ga shi ba amma kai ba sai an sarrafa shi an yi wani mi kamar tunda uranium kun ga an huddo shi daman uranite ake huddowa da sauransu, a yi ta transforming shi. To shi wannan kuna ga dutse ne kawai ga sunan, duwatsu ne ga sunan baki kirin ga sunan a kwankwance ko ina ya charbon, kawai in ka kara ampoule kawai shikenan wuta ta kama. Yace to Amurka da suka zamna base kin nan tasu ta Agadas, wannan 201 kin nan, ya ce kawai abin da suka yi ta kwasa wannan duwatsun ne suka yi ta kwasa suna ka Amurka. Su kuma les Français ya ce dama sun jima suna kwasa shi. To mu muka sani. To shine shi yasa suke ce an Afirka wai koda suna da arzikin ya za su yi amfani da shi tunda ba su da ilimi. To kenan wajibi ne mu je mu yi ilimi. Matasan mu a tura su su je irin ƙasashe irin su Iran, irin su Rasha, su je a samu technology. Tunda duk zaman da Faransa ta yi ba ta taɓa ba kama wata technology ko su yi transfer da technology ba su yarda, tunda mu sun ɗauke mu kawai dabbobi mu zamana a nan su yi ta sacewa. To Allah taimaka. To wannan irin waɗannan arziki da gare mu ya za a yi tura su bar mu? To Allah sa mu dace. To assalamu alaikum. Sai Ahmed, in ka samu dama sai ka huto ka ƙara mu ƙarin bayani, tunda waɗannan yawanci wannan team kin da suka yi wannan experience kin da saura yaran Ahmed ne kenan. Donc voilà, kenan shi ya iya yin ƙarin bayani tunda shi ya yi aiki cikin mine kin, ya yi aiki a Somina Azelik, wannan ya yi aiki a can kafin ya bar can kuma hallo ya halba wani gurin kuma. To kenan abokina ka huto ka ƙara ƙarin bayani. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.